Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Domin wannan wani abu ne wanda yake nuna akwai kyakkyawan alaƙa da kuma dangantaka tsakanin shi mai girma gwamna da asalin 'yan uwansa, wanda duk wanda ya zo wannan guri zai ga yanayin mutane suka zo sun ma ninka shan ruwan da gwamna yake da sauran ƙungiyoyi da kuma sauran masu ruwa da tsaki da gwamna ya sha ruwa da su, saboda mutane ne wanda suka zo daga nisan duniya domin su nuna farin cikinsu a matsayin ɗan uwansu yana jagoranta al'ummar jihar Bauchi, domin kuma su sada zumunci. Shi a kulla wannan alaƙa, kuma wannan alaƙa ta nuna wa mutane eh lalle akwai kyakkyawar alaƙa, inda mutane sun zo lafiya kuma an sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji sa kowa ya koma cikin ƙoshin lafiya.
Wani godiya za ka yi wa su wannan al'umma bisa amsa wannan kira da suka?
Gaskiya abin da za mu yi na godiya ma wannan al'umma, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alheri, domin ba kowa ba ne yake da lokaci da za a ce an gayyace ka a irin wannan matsatsi na rayuwa. Duk da dai halin da ƙasa take ciki na rashin tattalin arziki mai kyau, amma mutane suka yi haƙuri kuma suka bar abubuwan da suke yi domin su zo su nuna farin cikin su tare da shi, su sha ruwa tare da shi. To wannan wani abu ne wanda yake nuna gaskiya abu ne wanda za mu musu godiya mara adadi. Sai dai abin da nake so kuma in ƙara jan hankali a kai shine, domin shi mai girma gwamna, abin da yake yi ma mutanen al'ummar jihar Bauchi kamar yana ƙara tsaburan 'yan uwansa ne da dukkanin wanda suke tare da shi, domin hakan yana nuna mana cewa akwai ƙalubale a gaban mu, domin duk inda ka je ko kuma duk inda ka sa kanka, ana ma kallon yanda yake haka kai ma kake, wanda kuma an san jama'a da bambanci, amma shi dai ya riga zama zakaran gwajin dafi, ya ba da ainihin landmark ma sauran al'umman da suke bayansa. To da haka ya zama ƙalubale na gaban mu da muke tasowa da kuma dukkanin 'yan uwansa da suke gida da suke ƙauye, ko ina kake, ƙalubale na kanka, domin dole ne ka zama mutumin kirki, dole ne ka zama mai faɗa da cikawa, dole ne ka zama mutum nagari, domin shi abin da ya gwada mutane kamar duka haka al'ummar su. Kuma kaga mutane da yawa a nan suka zo, mutane da babban babban, amma alhamdulillahi muna tsammani in Allah ya yarda za mu yi koyi irin abubuwan da yake na alkhairi domin kai ci jihar Bauchi gaba.
Mun gode.